Wani mai fasahar ƙere-ƙere a Jamhuriyar Nijar ya ƙera wata mota wacce ta ɗauki hankali, musamman ma a shafukan sada zumunta. Kamar yadda kuke ganin hoton wannan motar, an dai ƙera ta ne, kuma jikin motar an rubuta General Tchiani. Kamar yadda kuke gani, wani fasihin matashi ne a Jamhuriyar Nijar wanda a ɗan asalin garin Diffa ne ya ƙera wannan motar wadda aka wallafa a shafukan sada zumunta. Tuni wannan mota dai ta yaɗu, musamman ma a shafin sada zumuntar Facebook, inda aka ga basirar wannan matashi. Wannan mota wanda wannan matashi ya ƙera, ya ce ya ƙera ta ne ga sojojin Jamhuriyar Nijar. Sai dai mutane da dama sun bayyana ra'ayoyinsu a kan wannan batu. Da fari dai waɗansu sun yi dariya, inda suka kalli abin a matsayin wasan yara. Sai dai a gefe guda waɗansu kuma sun bayyana ra'ayoyinsu dangane da wannan fasaha ta wannan matashi, inda waɗansu suka rinƙa cewa tabbas wannan matashi yana da wata baiwa da kuma fasaha wadda za a taimake shi a ɗauki nauyin karatun shi, tabbas zai ƙera abin da Afirka za ta yi alfahari da shi. Kasancewar wannan ƙira da aka yi da haka Turawa su ma suka fara, tabbas Afirka akwai masu fasaha ƙwarai da gaske. Kawai abin da ba sa samu shine goyon baya da kuma tallafin mahukunta. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Wannan mota da wani injiniya a garin Diffa ya ƙera ma sojojin Nijar, shin kuna ganin idan aka taimake shi, aka tallafa masa, zai iya ƙera waɗanda suka fi waɗannan? Sannan kuma ƙirar tashi za ta amfanar da Afirka baki ɗaya. Ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan fasaha ta wannan matashi.